Da take jawabi bayan kammala taron bada tallafin ga marayun, shugabar gidauniyar Dr. Halima Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Uwar Marayu, ta bayyana yadda maraici yake da ɗaci, kasancewar ita ma marainiya ce, hakan yasa take da burin tallafawa marayu.
Kuma na san ɗacin da ke cikin maraici. Kuma a lokacin da nake buƙata na ce ina ma in samu mai taimako na. Da kuma na ɗan gurgura a matsayina na malamin makaranta, sai na ce anya ko na taimaki na ƙasa, na san su ma halin da na shiga a baya su ma sun shiga. Na ce bara in fara taimakawa marayu. To alhamdulillahi, Allah ya cika min burina, ina so ya fi haka. Ina tallafa marayu shekara kusan 22 yanzu. Tun muna ba a sanin mu, an fara sanin mu.
Ta kuma bayyana irin ƙalubalen da take fuskanta wajen tallafawa marayun, musamman a fannin ilimi.
Wani abin za ka yi fi sabilillahi, wani zai dube shi da wata manufa ya ce ko don kafi wani, kai ba kowa, ka fara tara marayu, me kake da shi? Sannan kuma ƙalubale cewa kamar ɓangaren makaranta, na ɗebi yara na sa su a makaranta primary to secondary. Ƙalubale, yaran nan sai sun yan matan sun fara dan tasa sun kai JS3, sai ki ji an ce yarinya an cire ta. Kuma har na musu rajista da NGO na waje da suke tallafa musu, katsan sai a cire yaro a ce zai yi aure. Maza kuma ba sa son zuwa makaranta marayu. In kika yi magana, uwa sai ta ce to cikin da bai koshi ba da yunwa, ya za a hana shi abinci? Su suke taya mu neman abinci. Idan muka ce su zo makaranta, "Hajiya, za ki ba mu abincin ne?" Nakan ce a'a. To ina samun ƙalubale na rashin tattara su don in ba su ilimi, both na addini da na boko. Sannan kuma a wajen tallafi, gaskiya shekara 2 ban wannan taron ba, don ba ni da source, banda ɗaiɗaiku ƙawaye na da suke taimaka min. Ba ni da wani source ko daga gwamnati ko daga irin foundations ɗin da ake da Ramadan. Gatan Marayu Foundation ne suke kawo min abinci.
Shi ma dai mai unguwar Kawo, Malam Mai Kuɗi Garba, ya ce su ma marayu 'ya'ya ne kamar yadda kowa yake ɗa, kuma suna da gudunmuwar da za su iya bayarwa a cikin al'umma, inda ya ja hankalin al'umma da su riƙa tallafawa maraya a ko ina yake.
A zo a nuna musu don sun rasa uwa ko mahaifiya ko mahaifi, su ma ba wai an sanya da su ba su da wani amfani ba, a'a, suna fa da wani amfani da za su ba da gudunmawa a rayuwarsu, don su ma san cewar rayuwar nan ta Allah ce, kuma kowa na ikon da zai iya taimakawa kansa, ya taimakawa wasu ma. Shi yasa ake shirya wannan taro, mu zo mu kirawo mutane, a zo a zauna da su da yara, a zauna a ci abinci, a kuma faɗakar da su Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, yadda za su zauna da kowa lafiya, kuma zama cewar jakadun kansu, su zama mutanen kirki, kar su biya wa wanda suke harkar ta banza ko shaye-shaye ko sace-sace ko wani haka nan wajen a matsayin su marayu ne. A'a, maraya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maraya ne, kuma duk duniya ba wanda ya kai manzon Allah. To yasa muke zuwa muke nuna musu cewar su ma 'ya'ya ne kamar yadda kowa yake da.
Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Maryam Ibrahim Gidado.